Yanzu misali, da Allah ya ce ka yi dama, ka yi da dama, sai ka yi da dama. Akwai lada ko babu? Akwai lada. Annabi ya yi da dama, ya ce in za ku yi, ku yi da dama. Kenan akwai mi? Akwai ladayyan aiki da mi? Da daman. Kenan wanda bai yi aiki da daman ba, yayi da hagu, bai da wannan ladar da ake samu idan an kai aiki da umarnin da Allah ya bayar ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da za ka cire, baka cire da, ko kuma a za ka ci sai ka ci da hagu. Yanzu misali, ka yi haramun? Eh, ka yi haramun. In za ka ci yanzu ka ci da hagu, ka yi haramun? Eh, ba ka aikata haramun ba. An gane ku? Amman wa ka bi? Shedan. Shi annabi ya ce ka ci da mi? Da hagu. Annabi ya ce kada ku ka ci da dama ku? Annabi ya ce kar ku ci da hagu domin shedan shi ka ci da mi? Da hagu. To in ka yi aiki da hagu, ka ƙyala maganar annabi, ka bi maganar malaminka. Shine shedan ku? An gane ko? To wanda ko shedan ya zama malami ne, eh, akwai laifi, akwai zunubi, za ka samu zunubi. Yaya za mu gano zunubi? Hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin sahabbai ya ci da mi? Hagu. Sai annabi ya ce mai ci da dama, sai ya ce la mahi ma astati'u, ban iya, ban yi. Ko la ku la astati'u, ban yi. Inda cewa na ya ma astati'u, kenan damar tashi tana da mi? Wani rashin lahiya. Amma sai ya ce la astati'u, ban iyawa. Annabi ya ce mai lastata'ta, Allah ya sa ga ka iya. Mai ruwa ce fa ma rafa ila fihi, daga nan wallahi bai koma daga hannun shi na dama zuwa ga bakin shi ba. Daga nan Allah ya kashe hannun shi na mi? Na dama.